Gwamnatin Nijar ta cimma matsaya a kan gina cibiyar wutar lantarki wadda za ta ringa samar da adadin wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 200 a cikin ƙasar. Baya da haka kuma za mu yi ƙarin haske da cikakken bayani akan wannan yarjejeniya. Haka zalika za mu ji wasu sababbin babura wanda aka ƙaddamar ga rundunar tsaro ta Police National a cikin ƙasar domin ƙarfafa ƙarfin tawagar da kuma ƙara ba su damar yin aiki a cikin manyan wurare masu sarƙaƙiya da wuyar shiga a faɗin ƙasar. Tuga yanda yarjejeniya take da kuma abubuwan da ta ƙunsa. Kamar yadda muka samu labari a ranar jiya, ministan harkokin waje na ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangare ya rantaba hannu akan yarjejeniyar samar da wutar lantarki tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma kamfani na NAPP, wanda za ta ba ƙasar damar samun sabon cibiya ko sabuwar cibiyar wutar lantarki wadda za ta ringa samar da wutar lantarki mai adadin megawatt wato 200 a cikin ƙasar, wanda sansanin ake sa ran za a girka shi a babban birnin ƙasar. Wannan muhimmin aiki ne wanda zai kawo ci gaba a cikin ƙasar ta ɓangare da wato daban-daban. Kamar yadda aka bayyana dai, wannan yarjejeniya aba ce mai matuƙar muhimmanci, kuma an tabbatar da cewa abu ne wanda zai kawo ci gaba ta ɓangarori daban-daban a cikin ƙasar. An bayyana cewa cikin watanni 24, wato shekara 2, ake sa ran kammala wannan aiki har ya kasance an fara amfani da wutar lantarkin da sansanin zai ringa samarwa. A cikin abubuwan da aka bayyana dai, wannan aiki na wutar lantarki zai ƙara wutar lantarkin ƙasar Nijar ko adadinta daga megawatt 420 zuwa megawatt 620 a nan da shekaru guda 2 masu zuwa. Baya da wasu hanyoyi wanda ƙasar take da damar ƙara ƙarfin wutar lantarki cikin ƙanƙanin lokaci domin ci gaba da samun moriya na ayyuka na wutar lantarki da kuma wanzar ko wadatar da al'ummar ƙasar da wutar lantarki. Duk da cewa wannan aiki ba sabon aiki ba ne ba ko ba abu ba ne wanda aka yi nazarin shi nan da watanni 2 ko ƙasar haka da suka gabata ba. Aiki ne wanda yake da asali da dogon tarihi wanda gwamnatin CNSP ta fara nazarin shi. Wato tun a watanni da suka gabata ƙasar ta Nijar take tattaunawa da babban kamfanin nan wato na ƙasar ko kuma kamfani na 'yan kasuwa wanda yake aiki na wutar lantarki ko samar da cibiyar wutar lantarki a ƙarƙashin shi da kuma aiki wato aiki da kafaɗa da kafaɗa da yake da Nigelec, wato kuwa ya san Nigelec a cikin ƙasar, wanda duk ɓangarorin guda biyu sun yarda sun amince za su yi wannan aiki tsakankaninsu. Baya da haka aiki ne wanda zai laƙoshe ko zai laƙume kuɗaɗe masu yawa wanda aka bayyana cewa kimanin sefa biliyan 126 zai laƙume a cikin wannan aiki da za a yi ko kuma sama da haka. Baya da haka kuma wannan aiki ƙasar ta Nijar za ta ci more shi ta fanni daban-daban ta hanyar kasantuwarta ƙasa wadda take samar da wutar lantarki ƙashin kanta. Baya da haka kuma wasu kamfanoni wanda suke ƙoƙarin zauwa su gina kansu ko samar da sababbin kamfanin a cikin ƙasar ta Nijar. Sabbi da ƙaramcin wutar lantarki ya sanya suka dakatar da shirye-shirye, wasu ma suka fasa ga baki ɗaya, wasu kuma suka gusa program ɗinsu na gina kamfanonin a cikin ƙasar. Yanzu dama ta samu, za su iya zuwa su ci gaba da shirye-shiryensu ko ci gaba da ayyukan gina kamfunan. Baya da haka kuma akwai dubban matasa wanda suke ƙoƙarin gina wasu ƙananan sana'o'insu. Kasantuwar ƙaramcin wutar lantarki ko kuma rashin ta gabaki ɗaya ya sanya suka yi biris ko daina wannan shirye-shiryen nasu, su ma yanzu wata babbar dama ce a gare su. Baya da haka kuma ingantawa da kyautata rayuwa ta yau da kullum na al'umma masu rayuwa a cikin birane da kuma yankin karkara wata babbar dama ce wadda za ta ci gaba da tafiyar da rayuwarsu cikin salama ba tare da fuskantar wata tirjiya ba. Baya da haka kuma an bayyana cewa farashi ko tsadar wutar lantarki a cikin ƙasar lokaci ne ya karato wanda za a iya rage farashi na tsadar wutar lantarki, duk da cewa Nijar tana daga cikin ƙasashen da ba su fuskantar hauhawar farashi na wutar lantarki. Haka zalika za a sauke farashi kuma za a ringa saida ta cikin farashi mai sauƙi wanda ba zai gagari kowa wajen biya ba. Wannan babbar hanya ce kuma abubuwa ne wanda ake da tabbaci a kansu zai kasance. Wannan duk ayyuka ne na cikin gida kuma ƙasar Nijar ita ce za ta ɗauki nauyin ayyukan wannan tsakankaninta da kamfanoni ko partenaire na cikin ƙasar wanda suke shirye su yi aiki kai da kafaɗa da hukumomin gwamnatin CNSP domin ci gaba da aikin gina ƙasa da samar da abubuwan da al'ummar ƙasar za su amfani su ci. Idan muka dawo cikin batunmu na biyu, ƙasar Nijar ta ƙaddamar da wasu babura masu tayoyi guda huɗu ga jami'an tsaron Police National domin ci gaba da aikin gina ƙasa da kare rayuwar al'umma na faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Wannan yana daga cikin manyan ayyuka wanda ƙasar Nijar take lokaci bayan lokaci na diba kayayyaki masu inganci wanda suke da matuƙar muhimmanci ga tawaga ko rundunar jami'ai a ɓangarori daban-daban.
A 'yan kwanakin da suka gabata aka ƙaddamar da jirage na ruwa ga tawagar jami'an tsaro, musamman a babban birnin ƙasar. A ranar jiya 20 ga watan 8 an ƙaddamar da sababbin babura masu tayoyi guda huɗu wanda jami'an tsaron 'yan sanda za su ringa aiki da su, musamman sintiri a wurare masu matuƙar wuyar shiga domin kare rayuwa da kuma lafiyar al'umma. Masu iya magana suka ce ko kana da kyau dole ne ka ƙara da wanka. Wannan shine abin da tawagar jami'an tsaron 'yan sanda take yi. Duk da cewa tawagar ba ta fuskantar karamcin kayayyakin aiki wajen gudanar da sintiri da shige da fice a cikin birane ko yankunan karkara domin bincike da zakulo masu laifi. Amma gwamnatin CNSP tana iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta inganta ƙarfin tawagar ta hanyar samar mata da kayayyaki irin na zamani domin yin gogayya ko tahiya kai kafaɗa da kafaɗa da ƙasashe wanda suke da ci gaba. Wannan babbar dabara ce kuma hikima ce wadda ƙasar take amfani da shi wajen diba kayayyakin da suke da mahimmanci a cikin tawaga ko ga ɓangarori na jami'ai, ba sai lokacin buƙatar su yayi ba, domin nazari da gwamnatin ta yi na ganin cewa nan da wasu 'yan lokuta kaɗan akwai buƙatar jami'an tsaron 'yan sanda su ringa shiga cikin yankunan karkara domin gudanar da bincike da kuma sintiri da dai wasu ayyuka na tabbatar da tsaro da kuma ƙwaƙulo duk inda masu laifi suke. Kasantuwar yankunan karkara a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar yawanci yankunan hamada ne. Hakan ya sanya jami'an tsaron 'yan sanda aka samar musu da irin wannan baburan wanda ba su jin yashi kuma suke da damar shiga kowace irin wurare, har ma da wurare masu ɗauke da yanayi na duwatsuna a cikin ƙasar. Wannan babbar dabara ce kuma ayyuka ne wanda ya kamata a jinjina ma shugabanni da hukumomi na ƙasar gabaki ɗaya. Idan muka waiwaya 'yan shekarun da suka gabata, yawanci ɓangarori ko tawagogi na jami'an tsaro na cikin ƙasar Nijar gabaki ɗaya an bar su cikin yanayi na tagayyara. Amma zuwan gwamnatin CNSP, sannu a hankali, kaɗan kaɗan, ɗaya bayan ɗaya, ana ci gaba da inganta ɓangarori na kowace tawaga a cikin ƙasar. Yau ka ji JNN, gobe ka ji gardina, gobe ka ji gendarmerie, lokaci bayan lokaci dai kowace tawaga ana ci gaba da samar mata da abubuwan da za ta yi aiki mai inganci a cikin ƙasar. Wannan shine babban abin da ake kira aiki da hankali ya fi amfani da ƙarfi. Dole ne a jinjina ma jami'an tsaro da irin wannan ayyukan da suke yi. Haka zalika uwa uba shugabanni na gwamnatin CNSP wanda su ne suke samar musu da kayayyakin ayyukan da suke gudanar da aiki, musamman ma fatauci da miyagun ƙwayoyi da kuma zaƙulo masu laifi da kama su da kuma rage ɓarna ko hauhawar ayyuka marasa kyau da ake a cikin ƙasar. Saboda haka jinjina ta musamman. A matsayin ku na 'yan ƙasa, wasu abubuwa ne kuke ga yake da kyau a inganta a cikin ayyuka na tawaga na jami'an tsaron ƙasar Nijar wanda yake da kyau gwamnatin CNSP ta sanya ido a kan shi domin ingantawa wajen ganin an gudu tare an tsira tare tsakanin jami'an da al'ummar ƙasa? Ku bayyana ra'ayinku.